Barkan mu da warhaka. Da fara dai, kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan dai za mu iya tunawa, a sati 2 da suka gabata ne dan gidan Sanata Bala Ibn Na'Allah wasu suka kashe shi, suka ɗauke masa motarsa, a inda kuma wannan al'amari ya karaɗe social media. Kwatsam kuma sai ga wani labari ya fito, a inda labarin yake cewa waɗannan al'umma dai sun kashe shi ne, suka sai da motar shi ta naira miliyan 9 a naira miliyan 1 tak. Yayin da suka sai da wannan mota a naira miliyan 1, suka sai shinkafa 'yar gwamnati ta naira miliyan 1, in ji guda daga cikin waɗanda suka aikata wannan aika-aika. Jama'a, ina rayuwa ta dosa kenan idan har za a kama mutum a kashe shi a siyo shinkafa da kuɗin? Haka me yake nunawa? To, wannan labarai dai jaridar DW ko kuma gidan rediyon DW Hausa shi ya wallafa shi. Me ra'ayinku? A ganin ku me ja wannan al'amari? Ku bayyana mana ra'ayinku. Kar kuma ku manta ku danna mana subscribe a channel ɗin nan tamu, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muku videos irin wannan. Mun gode.